Salatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mutunul dalilu al-dalilu jami' al-mufid ila mutunil aqida wa tauhid. Muna cikin al-aqidatul tahawiyya. Za mu tashi mas'ala ta 55. Wala nakhudu fillahi
لا نخوض في الله ولا نماري في دين الله.
wala nakhudu fillah wala numari fi dinillah. Abin da ke halaka mutane abu biyu ne: al-khawdu fillah wal mumaratu fi dinillah. Ka kutsa inda ba ce ka kutsa. Kunna nakhudu ma al-kha'idin wa kuntum kallazi khadu. Ka mutum ya zo ya kutsa inda ba a ce ya kutsa ba, kai kutse, ka shiga inda ba baka dama ka shiga ba, ka yi abin da ba a sa ka ba. Kai da aka ce ka fahimci Allah ta hanyar sunayensa da siffofinsa, sai ka ƙetare kake tunanin wai shi Allah yaya yake nema tukunna, ciki yake ko waje, a dunkule yake ko a mulmule ko a cure ko a wargaje, a ciki yake ko a waje, haske ne ko duhu, jiki ne. To ai saka kai ka ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ka karanta Qur'ani, ka siffanta Allah da siffofin da ya siffanta kansa da shi, ka kore ma Allah siffofin da Allah ya kore ma kansa. Ya kore ma kansa bacci da gyangyaɗi, kai ma ka kore masa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ya kore wa kansa gajiya, sai ka kore masa min lugub. Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam wa ma massana min lugub, sai ka kore masa lugub din. Ya kore ma kansa gajiyawa, la yajuzuhu shay'un fi samawati wala fis sama. Duk abin da Allah ya kore ma kansa sai ka kore masa. Wanda ya tabbatar ka tabbatar masa, ka huta, ka bi Qur'ani. Ko lahira aka je, me yasa ka ce kaza? Ga aya. Me yasa ka kore kaza? Ga aya. Amma ka je kawai ka shirya wasu abubuwa cikin kwakwalwarka, ka mai da shi sikeli, kuma ka ɗauki zatin Allah ka saka a wannan sikelin da shi kake hukunci, to wannan mutum ya halaka. To shi yasa ce la nakhudu fillah, ba za mu yi kutse mu shiga bayani akan Allah ba tare da ilimi ba. Wala numari fi dinillah, ko ba za mu musu ko jayayya ko kokwanto a cikin addinin Allah ba. Ka samu yaƙini a cikin umarni da hani da Allah ya bayar da kuma labaran da Allah ya gaskata, ka tafi a kai.
ولا نجادل في القرآن.
Sannan ba za mu jayayya ba a cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani akhbarun ne wa ahkamun, akwai hukunce-hukunce, akwai labarai. To labaran Allah duka gaskiya ne, hukuncin Allah duka adalci ne. Shikenan, adalci ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. As-sidqu fil akhbar. Akhbar din na Qur'ani hawa hawa ne. Akwai akhbarun anillah, akwai akhbarun an makhluqatillah. Labaran da Allah ya ba biyu ne. Akwai labarin da ya shafe shi. Duk da kaji ana wallahu azizun Hakim, inna Allah ghafur yudabbiru yuhyi wa yumitu yu'izzu wa yuzi, duk wannan labari ne akan Allah abin da yake yi. To shine labarin farko. Sai labari kuma akan makhluqat, halittun Allah. Su ma halittun akwai sama, akwai ƙasa, akwai aljanna, akwai wuta, akwai labaran mutane. Labaran mutanen ma akwai na kirki annabawa, akwai lalatattu su Fir'auna da Hamana da Ƙaruna, da makoman mutanen kirki da makomar waɗanda ba na kirki ba. Duk labarai ne Allah ya bayar. Duka waɗannan labaran ko ya wuce ko ana yi ko zai zo, duka mun yadda gaskiya ne, sawa'un ya shafi Allah ta'ala ko ya shafi halittunsa. To haka da akwai ahkam. Ahkam ɗin nan amrun ne wa nahyun. Umarnin Allah shi ma malamai sun kasa shi biyu. Akwai umarni akan wajibi, akwai umarni akan mustahabbi. Hanin nan ma akwai hanin da hani ne akan haramun da hani akan makaruhi, da kuma abin da ke tsaka-tsaki shine mubahi, wanda aka samar da alhakamun takalifiya guda biyar: wajib, mustahab, Muharram, makaruh da mubah. To kaga su ne.
ونشهد أنه كلام رب العالمين.
To na farko ma dai akan shi kansa tabbatar da Qur'anin cewa magana Allah ne kuma magana Allah ba ne. To mu a gurin Qur'ani magana Allah ne, ba halitta ba ne. Wa nashhadu, mun shaida, annahu, cewa shi Qur'ani, kalamu rabbil alamin, magana ce ta Allah, kamar yadda faɗa wa in ahadu minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah, har sai ya ji magana Allah. Kuma dama Allah yana magana. Wa kallama Allah Musa ta kalima wa kallamahu rabbuhu. Kaga Allah yana magana.
نزل به الروح الأمين.
Ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Sannan nazala bihi ruhul aminu, ruhi amintacce shine mala'ika Jibrilu, shine ɗan saƙo tsakanin annabi da Allah, shi kuma annabi tsakaninsa da mu. To zaka saƙon biyu ne aka ba Jibrilu ya ba annabi, annabi ya ba mu. Shine wasuɗa tsakanin Allah da annabi shine Jibrilu, shi kuma Jibrilu shine wasuɗa tsakaninsa da annabi, shi kuma annabi wasuɗa tsakaninsa da mu. To kaji yadda addinin ya taho da silsila mai inganci. Jibrilu amintacce ne, annabi amintacce ne.
فعلمه سيد المرسلين.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da Alqur'ani ga al'umma Muhammadin sallallahu alaihi wasallama.
محمد صلى الله عليه وعلى آله
Huwa kalamun lahi ta'ala, magana Allah ne Qur'ani, la yusawihi shay'un min kalami makhluqina, babu wani abu a cikin maganganun mutane da zai daidai da Alqur'ani ko ya kamanceceniya da shi.
ولا نقول بخلقه.
Ba za mu ce Qur'ani halitta ba ne, ba halitta ba ne.
ولا نخالف جماعة المسلمين.
Ba za mu saba wa jama'ar musulmi ba, mu zo da maganar da babu ta Alqur'ani ko sahabbai ba sa kai.
ولا نكفر أحدا من أهل السنة بذنب
Ba za mu kafirta wani musulmi ba saboda ya aikata wani laifi.
لم يستحل.
Malam yastahilla, wa mutuƙar bai halatta laifin da sani kuma an fahimtar da shi ya ƙi janyewa ba.
ولا نقول لا يضر مع الإيمان ذنب لمن عمله.
Ba ma faɗar cewa wai la yadurru ma imani zambun, wai zambun baya cutar da imani ga wanda ya aikata shi. Wannan magana ce ta irja'i, cewa imani yana cutuwa idan ana aikata laifi. Shi yasa wayan qusu bil ma'siyati, in kana sabo imanin ka raguwa yake. Su ka a wajen murji'awa, idan ka aikata sabo imanin ka baya, ibada ba ta ƙara yawansa, sabo baya rage shi. To kaga ya za a yi da wannan? Wa zai shiga wannan ƙungiyar da ta ce imani baya ƙaruwa baya raguwa, bayan Allah ce liyazdadu imanan ma imanihim, ga aya karara, ka shiga ƙungiyar da za ta faɗi wannan? Da haka al-imani yazidu bi ziyadati al-a'mal as-salihah wa yanqusu bi zam aw bi isyani.
ونرجو للمحسنين من المؤمنين
Wannan narju, muna fatan alheri, lil muhsinina, ga masu kyautata, minal mu'min, cikin muminai, an yi afuwa anhum, Allah ya yafe musu, kuma Allah ya shigar da su aljanna da rahamarsa.
أن يعفو عنهم ويدخلهم الجنة برحمته.
Muna fata Allah ya yafe wa muminai masu kyautatawa don sun aikata laifi, muna fatan Allah ya yafe musu ya shigar da su aljanna da rahamarsa.
ولا نأمن عليه.
Amma fa in ka mutu kana laifi, ba za mu ce lalle ka sha ba, wannan kai tsakaninka da Allah ne.
ولا نشهد لهم بالجنة.
Kuma ba za mu ce kai dan aljanna ba ne in ba annabi ne ya ce kai dan aljanna ba ne, sai dai mu maka fata. Amma haka kawai wani ƙato a zamanin nan ya kalle kai ce kai dan aljanna ne, da wace shaida? Tunda aljanna gaibu ce, annabi kuma shine Allah ta'ala ya ce ya sanar da mu waɗannan abubuwan. To kaga in ba annabi sallallahu da ake masa wahayi ba, ba wani wanda zai nuna mutum ya ce masa dan aljanna, sai dai ka ce ina maka fatan ka shiga aljanna. Fata kuwa zai iya zama daidai, zai iya zama ba, saboda abin da ya bayyana a gare ka na fili na aikinsa. Amma ka san me a zuciyarsa? Shine.
ونستغفر لمسيئهم.
Wanda yake aikata laifi muna nema masa gafara, Allah ya yafe masa.
ونخاف عليه.
Amma muna jiya masa tsoro fa.
ولا نقنطه.
Amma ba za mu fitar musu da rai daga samun rahama Allah ba. Innahu la yaqnatu, menene? La taqnatu
لا تقنطوا من رحمة
min rauhillah. Innahu la yaqnatu min rauhillah illa alqaumul kafirun. To kaga ba za ka ce ai ni na fidda rai ba zan samu ba. A'a, ka sa rai. Allah yana son ka kyautata masa zato, amma kuma ka ji tsoronsa. Yawa kana sabo kana kyautata zato, ai an fi so kana aiki mai kyau ne ma kana kyautata zato, kana aiki mai kyau kana jin tsoro. Amma kana sabo sai ka ji tsoron sabon, kuma ka sa rai Allah zai yafe maka, kuma ka tuba, kuma ka daina, ka yi nadama, ka gyara kuma. Innal hasanatu yuzhibuna sayyi'at.
والأمن والإياس والأمن والإياس ينقلان عن ملة الإسلام.
Ha? Wato da sakin jiki cewa an ka gama an wuce, wal iyasu da fidda tsammani, yankula na aminatul islam, suna iya fidda ka musulunci, domin wancan duka munana Allah zato ne biyu.
وسبيل الحق بينهما لأهل القبلة.
Wa sabilul haqqi, tafarkin gaskiya, bainahuma, tsakanin biyun ne, shine khawfu daraja li ahli alqiblati, ga masu kallon alqibla, su suka khawfu daraja. Malam Ibnu Qayyim ya ce kamar tsuntsu ne, an sai yana buƙatar abu uku dan ya tashi: fuka-fukai da kai. To kan shine mahabba, san Allah shine kan, fuka-fukan kuma shine khawfu daraja. To da haka zaka kai lahira, kana son Allah, kana kwaɗayin rahamarsa, kana tsoron azabarsa. To ka tafi da waɗannan abun uku, in ka rasa ɗaya ka shiga matsala.
ولا يخرج العبد من الإيمان إلا بجهود ما أدخله فيه.
Wala yakhruju al-abdu min al-imani, bawa ba zai fice daga imani ba illa bi juhudi, sai yayi inkarin ma adkhalahu fi, abin da ya shigar da shi. To dama abin da ya shigar da kai musulunci ai yadda da rukunansa, yadda da Allah da manzansa da mala'ikunsa da littafansa da ranar lahira da kaddara khairihi wa sharrihi. To in ka ce baka yadda da ɗaya daga ciki ba, kaga shikenan ka fito.
والإيمان هو الإقرار باللسان والتصديق بالجنان.
Wa atiqadun fil jinani yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'asiya, bi ƙara sargowa ba. Wal imanu huwa al iqraru bil lisani, ka gani, wa tasdiqu bil jinani wal amal bil arkani yazidu wa yanqusu, shine ƙarashin da za a cika masa. Al imanu huwa al iqraru bil lisani wa tasdiqu bil jinani wal amal bil arkani yazidu bi da'ati rahmani wa yanqusu bi da'ati shaytani. Sai ka sa nunin nan guda biyar ko. Al imanu huwa al iqraru bil lisani wa tasdiqu bil jinani wal amru bil arkani yazidu bi da'ati rahmani wa yanqusu bi da'ati shaytani.
نعم. نعم.
To ka cika kenan.
نعم. وجميع ما صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من الشرع والبيان كله حق.
Dukkan abin da ya inganta a rasula fi shar'i wal bayani kulluhu haqq. Duk abin da ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na shari'a da bayani gaskiya ne. Yace cewa ukhtu fa wallazi nafsu Muhammadin biyadi ma yakhruju fihi illa al-haqq. Ka rubuta duk abin da ka ji na faɗa.
نعم.
Na rantse da Allah wanda rayuwar Annabi Muhammadu take hannunsa, ba magana take fita daga baki na sai gaskiya.
نعم. والإيمان واحد.
Imani asalinsa ɗaya ne.
وأهله في أصله سواء.
To a nan suka yi masa gyara. Ba za a ce ahaluhu fi aslihi sawa ba.
نعم. نعم.
A'a, akwai imanin da imanin ka irin na annabawa ne, irin na mala'iku ne. Ai imani asalinsa akwai mai yawa, akwai ɗan kaɗan.
تو.
Sai ce wata fadl bainahum bil khashyati wat tuqa.
إيه.
Wato bambancin da ke tsakanin su wai tsoron Allah ne da kuma ƙara jin tsoron Allah, wa mukhalafatul hawa da saba wa san rai, wa mulazamatul aula da kuma lazimta abin da yafi dacewa.
ومخالفة الهواء وملازمة الأولى.
To a nan sun masa gyara, suka ce mutane a asalin imani ma sun bambanta, wani tun asali nasa rawa ba irin naka ba ne. To kuma sannan yazidu bi ziyaratil amal wa yanqusu bi nuqsaniha.
نعم. والمؤمنون كلهم أولياء الرحمن.
Wal mu'minuna, mu'minai dukkanin su awliya'ur Rahman, domin zama wali ai abu biyu ne takarar zama wali, al imanu wat taqwa. La khawfun alaihim, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan in awliya'uhu illa almuttaqun. Da haka taqwa fi'l al-awamir wa ijtinabun nawahi, ashkuru ala ni'ima wa sabru ala al-masa'ib wa tawbatu min az-zamb. Abu biyar ɗin nan su ne taqwa: fi'l al-awamir wa ijtinabun nawahi, ashkuru ala ni'ima wa sabr ala al-musifa wan nadamu wat tawbatu min az-zamb. In kai abu biyar ɗin nan kai takawa.
نعم. وأكرمهم عند الله أطوأهم وأتبعهم للقرآن.
Wa akramahum, wanda yafi girma a wajen Allah shine adwa'uhum, wanda yafi biyayya. Wa atba'uhum lil qur'ani, wanda yafi bin alqur'ani, shi yafi a wajen Allah mana. Ƙarin girma a wajen Allah shine ka zamo inna akramakum indallahi atqakum.
والإيمان هو الإيمان بالله.
In an ce imani yana da abubuwa da yawa imani. Kaga imani yana da usul, yana da furu, yana da sha'ab, yana da halawa, yana da da'am, yana da haƙiƙa, yana da darajat.
قال
Imani ba abin da ba shi a cikin imani. To da usulul iman shida ne: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi.
حلوه ومره.
Sannan kuma al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul aza an tariq. Imani yana da rassa 70 da yan kai. Mafi kololuwa la ilaha illallah. Na can ƙasa ɗauke abin da zai cuci mutane akan hanya, aiki ne mai kyau da zai ƙara maka imani, kuma ya nuna kana da imanin, kuma ka ƙara imanin ka yi shi. Saboda mai ra'aitul rajula ya taqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha ala dhuhari tariq kana tu'zin nas. Akwai ta'am zaqa ta'amal iman maradiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyan wa rasula. Sannan kuma thalasu man kunna fi wajada halawatal iman.
An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi ma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqazahu Allah minhu kama yakrahu an yulqa fin nari. Wa haqiqatul iman an ta'lama man anna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun liyusibaka. Shine haqiqatul iman kenan. Cewa duk abin da ya same ka haka yake, rubutacce ne, ko da daɗi ko ba daɗi. Saboda ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabahu sarra'u shakara fa kana khairan lahu, wa in asabahu darra'u sabara fa kana khairan lahu. Kuma al mu'min al qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al mu'min ad da'if, wa fi kulli khair. Ihris ala ma yanfa'uka. Wannan shine nizamul hayati, plan din rayuwa. In ka fahimci wannan hadisin, rayuwarka ta ɗau saiti. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jaz, wa in asabaka shay'un fala taqul law, fa inna law taftahu amala shaytan.
Shine.
Wala ta'jiz.
Sam.
Ihris, duk abin da ka san zai amfane ka, annafa dunawi ko ukhrawi, amfani ne na duniya ne ko na lahira ne. Saboda abubuwa huɗu ne: akwai abin da zai amfane ka a duniya kadai, akwai abin da zai amfane ka a lahira kadai, akwai abin da zai amfane ka a duniya amfane ka a lahira, akwai abin da ba zai amfane ka a duniya ba, ba zai amfane ka a lahira ba. Zai ce to ihris alama yanfa'uka. To wani irin amfani? Na duniya ko na lahira ko duka biyun? Kaga abin da ba shi da amfani ma bai shiga nan ba. Alama yanfa'uka fi duniya wa yanfa'uka fil akhirati, ihris alai.
Na'am.
Duk abin da ka san in ka yi shi zaka samu duniya ka tai kyau, lahira ka tai kyau, to ka riƙe shi kai ta yi. Amma ka zauna kai baka yin abin da zai amfani a duniya wanda zai amfani kuma. Wala ta'ajaz, kar ka zama mai raki ko mai karaya. Duk abin da ka sa a gaba sai ka kai ƙarshen sa. In ka shiga karatu, shiga da gaske, ɗauki littattafai kai ta bugawa. In ka shiga neman kuɗi, yi da gaske. Na'am, yawwa, yau komai shiga da gaske, kar ka tsaya a baki baki, shiga ciki, ko ka samu duka ko ka samu rabi ko ka mutu a hanya. Baka sahibi lamma ad-darba dunahu wa ayqana bi anna lahiqaini bi qaisara, fa qultu lahu la tabki aynuka, inna ma nuhawwilu mulkan aw namuta fa nu'zara. Ita mu mutu a hanya muna neman ya fi a ce mun yau kwana muka mutu.
Ala littafin na
Yace walau anna ma as'a li adna ma'ishatin kafani walam adlub qalilun min al-mali, walakinna ma as'a li majadin mu'athalin wa qad yudriku al-majad al-mu'athal amsali. Ta an tashi an yi da gaske.
Gaskiya ne. Wala ya littafin ka ɗan gaba ba
Akwai wani cikin Siyar A'lamin Nubala ya ka kisa wani malamin hadisi.
Eh. Na'am.
Ɗalibai suka zo suka buga masa gida da ƙarfi. Makara ya bai fito a ba da karatu ba, sai wani ya je ɗalibi gam gam gam. Ashe mala ya ji haushi, sai buɗe ƙofa ya ce sai an yi wata guda ba a yi karatu ba tunda kuka buga min gida da ƙarfi.
A dole. Kuma.
Suka yi suka yi suka gashi ɗalibai an zo daga jihohi da ina, ya ƙi yadda, ya ce sam an daina karatu.
Ayo.
Suka tafi wajen wancan malamin su ce dan Allah a je a lallashi malam, ya ƙi yadda. A je wajen wancan a lallashi malam, ya ƙi yadda. Duk wani babban mutum da ka shina a garin nan sai da suka kamun kafa da shi ya je lallashi malam, ya ƙi yadda. Sai wani ya ce abu ta kan matan malam. Sai aka yi hajiya, aka haɗa abubuwa masu kyau, aka yi mata kyauta gwaggwaba, aka aika hajiya.
Hajiya.
Ana aika da safe kawai sai da yamma aka ga malam ya buɗe ƙofa. Sai ɗalibai suka shiru suna kallon, sai ta tsire dariya ce lashe shafi'ul lazi ya atika mu'taziran misal shafi'ul lazi ya atika uryana.
Na'am. Wa nahnu mu'minuna bidhalika kulli.
Yace wa nahanu, mu da kake ganin mu nan, mu'minuna bizalika kullihi, duk mun yarda da abin da Allah ya faɗa.
La nufarriqu bayna ahadin min rusuli.
Ba ma rabe tsakanin manzanni mu ce waɗannan daidai ne, waɗannan ba daidai ba ne. Duk mun yarda da manzanni. Kullun amana billahi wa rasul.
Wa nusaddiquhum kullahu.
Mun yarda duk manzanni gaskiya suka zo da ita.
Ala ma ja'u bihi.
Abin da suka zo da shi gaskiya ne.
Wa ahlul kaba'iri min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
La yukhalladuna.
Finnari la yukhalladuna. Masu aikata kaba'ira daga cikin al'umma annabi ba a dawamar da su a wuta.
إذا ماتوا وهم موحدون.
In dai sun mutu da tauhidi. Duk wanda ya mutu da tauhidi, ko da yana aikata sabo, to sai a yi fatan Allah ya yafe masa ko ya shiga ceton annabi sallallahu alaihi wasallam.
وإن لم يكونوا تائبين.
Ko da ku lokacin da kake saban ka mutu baka tuba ba, amma ka mutu da imani da Allah da manzansa, kana sallah.
بعد أن لقوا الله عارفين مؤمنين.
Arifina mumini, sun gamu da Allah, sun san Allah kuma sun yi imani da shi.
وهم في مشيئته وحكمه.
To suna ƙarƙashin mashi'ar Allah da hukuncinsa.
إن شاء غفر لهم.
Wa afa anhum bi fadlihi.
وعفى عنهم.
In ya ga dama ya musu gafara, ya musu afuwa da falalarsa yadda ya saba.
كما ذكر عز وجل في كتابه.
Wa ya gafir ma duna zalika liman yasha. Yana yafa abin da bai kai shirka ba in ya ga dama.
وإن شاء عذبهم في النار
In ya ga dama ya musu azaba fin nari bi adalihi, da adalcinsa.
ثم يخرجهم
Sannan ya fito da su min ha, daga cikin wuta, bi rahmatihi, da rahamarsa, wa shafa'ati shafi'ina, da ceton masu ceto, min ahli da'atihi, daga masu biyayya gare shi.
من أهل ثم يبعثهم إلى
Shi ma ceton yana da sharaɗi uku: ridahu an shafi'i, ridahu an mashfu'i, da iznuhu ta'ala. Sai ya yadda da wanda zai ceton, sai ya yadda da wanda za a ceta, kuma sai ya ba da izini. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi.
ثم يبعثهم إلى
Sannan ya zaburar da su, ya tashe su zuwa aljanna.
وذلك بأن الله تعالى تولى أهل
Domin Allah shi ya jibinci waɗanda suka san shi suke bauta masa.
ولم يجعلهم في الدارين
Bai mai da su a gidaje biyu ba kamar waɗanda suke inkarin ma akwai Allah ɗin ko suke inkarin shari'arsa.
الذين خابوا من هدايته ولم ينالوا من ولايته.
Wanda suka taɓe daga shari'arsa. Kuma ba su samu soyayyar Allah ba. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladzina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat.
اللهم يا ولي الإسلام
Ya Allah majibincin musulunci da masu musulunci, sabbitina alal islami, ka tabbatar da mu akan musulunci, hatta nalqaka bihi, har mu haɗu da kai akan sa.
وأهله ثبتنا على الإسلام
Wannan addu'a ta yi daidai.
نعم.
Allahumma ya waliyal islami wa ahlihi sabbitna alal islami hatta nalqaka bihi. Allah ka tabbatar da mu akan musulunci har mu same ka, wato mu zo lahira muna kan musulunci. Tawaffani musliman kenan, wa alhiqini bisalihina, wala tamutunna illa wa antum muslimun, fala tamutunna illa wa antum muslimun. To shine mutum ya mutu musulunci. Allah ka tabbatar da mu.
Jazakumullahu khairan.
Masha Allah.